Wa uluwan, da gani wato girman kai, ɗaukar kai a sama. Sai Allah ya ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin. Da Fir'auna ya ƙi karɓa, yema Musa tawaye, ya ƙi karɓan abin da Annabi Musa ya zo da shi, menene ƙarshen sa? Allah madaukakin sarki sai ya halaka shi. Da Musa ya zo da ayoyin, musamman na hannu da sanda, Fir'auna bai yadda ba, sai ya aika gari, wa ba'as fil madaini ashirin, ya aika cikin gari aka yi taro, aka zo da kowane gwanin sihiri don a kara da Annabi Musa. Da aka zo karawan, waye ya ci riba? Annabin Allah Musa. Ya ce ashe shi ne ya tara ku da ma ya koya muku sihiri kafin in kira ku. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Ashe dama shine babban ku wanda ya koya muku sihiri. Sai ya ce wala sawfa ta'lamu, da sannu za ku sani. Law qatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum, wani wuri ce fi juzu'in naqli, zan yanke muku hannun dama kafan hagu. Idan aka yanke hannun dama kafan hagu, tafiya ba za ta yi ba. Gara a yanke hannayen daman duka ko a yanke kafafuwan hagun duka, amma wannan na taimakon wannan. Sai aka yanke wannan da ke ba wannan agaji, hannun dama kafan hagu, gara a kashe mutum. Ya ce sannan kuma in tsire ku a kututturen dabinai, kowa ya kanku. Musa ya ɗaga hannu ya addu'a ya ce Allah ka raba, ka bayyana gaskiya tsakanin ni da waɗannan mutane. Mai gaskiya Allah ka tabbatar da shi, mara gaskiya Allah ka halaka shi. Malamai suka ce tsakanin addu'an Annabi Musa da biyan buƙatar da Allah ya masa shekaru 40. Don ka san addu'a ba kayan garaje ba. Shekara nawa yana fa annabin Allah ya roƙi Allah, Allah ya ce an karɓa, za a biya ma buƙata, amma kafin a biya shekaru 40. Saboda in ka roƙi Allah, fadaqullaha wa antum muqinuna bil ijaba. In ka roƙi Allah ka yadda a zuciyanka an karɓa kuma za a biya ma buƙatar. Amma matsalan yau ne, wannan satin ne, wata mai zuwa ne, baɗi ne, a ajira Allah kawai. Ila kana tsammanin abun ta gabas, sai Allah ya kawo shi ta yamma. Kana tsammanin abun ta ƙasa, sai Allah ya kawo shi ta sama. Kai dai ka roƙi Allah kana mai sakankan cewa Allah maɗaukacin sarki ya karɓi addu'a. Da Allah ya karɓi addu'a, sai aka ce Musa ya bar gari. Kuma in ya bar gari, Fir'auna zai biyo bayansa da rundunansa da mutanensa da tawagarsa. Akwai wani kogi kudu da Misra, ana kiransa kogin Nil. Sai aka ce in ka haɗa jama'an ka kai can. Hikimar Musa, sai suka ce wa mutanen gari suna da buki, za su je buki da shi da mabiyansa. Mata so karɓi aron ‘yan kunne, warwaron hannu, mundaye na ƙafa, kayan ado, ku ba mu aro in mun je buki, bayan an ƙara buki za mu dawo muku da kayan, saboda su san tabbas cewa ai za su dawo. Bayan Annabi Musa ya wuce da shi da mutanensa, aka ba Fir'aun labari Musa fa ya gudu, kuma kafin ya gudu sun karɓi kayayyakin mata a cikin gari, sun hada sun wuce da shi. Fir'auna ya ce ba zai yiwu ba, sai mun bi su. Labarin yake cewa a suratul Taha, yana zuwa bakin rafin shi Musa, yana waigawa baya sai ga ƙura tawaga rundunar Fir'auna ta biyo shi baya. Su ma mutanen Musa sun gani. Falamma tara'atul jama'a, mutanen Fir'auna sun ga mutanen Musa, mutanen Musa sun ga mutanen Fir'auna. Qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Mutanen Musa suka ce ai kuma tamu ta gashi, gaban mu kogi kuma ya kawo ruwa, bayan mu Fir'auna ya tawagarsa da mayaka, ba za mu iya hayewa ba. In ya zo same mu a bakin rafin nan, tunda mu abokan gabansa da zai bar mu sai kisa.
Da yake Musa na da yaƙini tsakaninsa da Allah, ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi, tare da ni akwai Ubangiji na, Ubangiji ba zai bari a halaka ba, zai nuna mana hanya. Shi sa an kana da yaƙini ba abin da zai baka tsoro. Ka zama kana da yaƙini. Matsalar mu shine rashin yaƙini, ba mu da yaƙini. Na fata ana fahimta. Mun je wani gari da ni da wani abokina, muna wucewa, muna wucewa, muna wucewa, sai arnan garin suka tare mu. Ku baƙi ne hala? Muka ce eh. Sai ai nan ba a wucewa ya ranar Lahadi, wallahi duk wanda ya wuce nan ba zai dawo ba. In ji tsafin mu haka ya faɗa, duk wanda ya wuce nan hanyar wallahi ba zai dawo ba, ya rage naku. Sai na ce da abokin tafiya na, mu ma arnan ne? Ya ce a. Na ce mu je. Da muka tafi, da muka gama ko muka dawo, suna ta mamaki. Tambayin da ne wata, mu ma arna ne? Ce a. Na ce waya wuce mu. Muka wuce abu, muka je muka gama abin da za mu yi kuma muka dawo. Sai suna ɗaukar mu kuma to aljanu ne ma ba mutane ba. Wai aljanu ne da gaske? A'a, yaƙini ne kawai a zuciya. In kana da yaƙini ko wallahi babu abin da ya same ka. Ka zama dai kana da yaƙini, Allah madaukakin sarki yana tare da kai. Da a ce gabana ya faɗi suka ba mu labarin nan, ko shi gaban shi ya faɗi, wallahi an muka je abin su ya faru da mu. Amma gabana bai faɗi ba, saboda camfi ne nasu na arna, ni kuma ba shi ba ne, shi ma abokin tafiya na kuma jarumi ne, Allah ya gafarta mashi. Ina cewa wuce mu tafi, sai wuce gaba kawai. Muka wuce abu. Daga nan wallahi ban sake ma tunawa da wannan tadin ba, sai da muka dawo. Sai na tuna sun ma ce za mu mutu ko? To wai mutuwa a hannunsu ne? A hannun waye? A hannun Allah ne. Mun mutu, mun dawo. Annabi Musa ya ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdi, wallahi ba za su halaka mu ba, ina tare da Ubangiji na kuma zai shiryar da mu. Yayin da Fir'auna ya ƙaraso bakin rafi, sai Allah ya buɗa wa Musa, ya ce sandan nan dai da ke hannunka, ka daki kogin da shi. Yana da kayi ce fanfalaka fakana kullu firqin ka qawdil azim. Sai kawai ƙasa ya koma ƙanƙara, ya sandare ruwa, ya sandare ya bar hanya a nan, can ma ya sandare. Su 12 ne, gida 12 ne, sai da ya yi hanya 12. Malamai suka ce a jikin kowace hanya an rubuta sunan kowace ƙabila da za ta bi. Musa ce to mu shiga. Ba Fir'auna ya ga an buɗe hanya ba? Ya ce ruwan nan ma ya san sarki na tafi, ya san magana zuwa. Kaga daga zuwa na wane ruwa, shi ma kaga ya daddare don ya ba mu hanya. Musa ya riga ya yi nisa ya shiga. Musa na hayewa, Fir'auna ya kawo tsakiya. Dama Allah ne ya ba ruwa umarni ya daddare. Sai Allah ya ce ruwa koma yanda kake. Da Fir'auna da dawakinsa da rundunar mawaƙansa da abincinsu da komai da suka zo da shi, haka ruwan ya riƙa yawo da su a sama, gawawwakinsu. Sai Allah ya ce saboda kar wani ya sake cewa shi Allah ne nan gaba a suratul Nuh, inna nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Fir'auna, za mu tseratar da kai da gangan jikinka don ka zama aya ga mutanen baya. Ga fa Allah mai cewa shi Allah ne, gashi ya mutu ai ya bushe. A yanzu maganar da nake yana Masar. In ka je ɗakin kayan tarihi za ka gan shi. Malam Abubakar Gumi ya ce ya je ya gan shi. Cikin 'yan tambaye-tambaye almajirai sai ya ce malam ya yi kama da wa? Sai ya ce ya yi kama da kai. Ba shi kenan ba? Ya? Sai ya ce ya yi kama da kai. Tunda ya ce ya gan shi, me na ƙurewa? Ko babba ne, in ya je dole a ba shi dama ya gan shi. Tunda babba ne a duniya ba a ƙasa ba. Ce na je na gan shi, har ya kwatanta ya ce hannunsa a haka. Sai ya ce malam ya yi kama da wa? Wannan magana ta yi masa illa ba ɗan kaɗan ba. Sai ya ce ya yi kama da kai. Duk mutane kowa Sai aka kalle shi, ga wanda ya kama da Fir'auna. Sai ya gwammace ina ma bai yi tambayan ba. Kamar ana karantar da mu ka tambayi abin da zai maka amfani mana. Kar ka je kana tambaye tambayen abin da ba zai amfanar da kai ba. Idan ka tambayi abin da ba zai ma amfani ba, dan uwa, wace riba za ka ci? Ba wani riba. Da ya tambayi wannan, gara tambayi ya ake alwala, ya za a yi taimama, ajara ana kiran ki, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, gara ya tambayi wayannan abubuwan. Ina fata ana fahimta ai. Za mu tashi gobe wala qad atayna Dawuda wa Sulaimana ilma, domin an ƙare kissar annabin Allah Musa, za a shiga kissar annabin Allah Sulaiman da kuma annabin Allah Dawud. Nan mu'ujiza ce ta annabta. Wannan kuma fadan mulki za mu shiga, inda aka yi wani mulki a duniya ba wanda ya taɓa yin mulki irin wannan. Domin ba shugaban Najeriya ba Buhari ba ne, shi ne ko? Wai yana da iko da kuda? Ya? Ba ya da iko da kuda. Yanda yake nan wallahi famfala sai ya zo ya yanka masa cizo, sai dai daga baya riƙa mulmulawa. Don baya mulkinsa, ko yana mulkinsa, baya cikin gwamnatin shi, ba ruwan shi. Shi ko Annabi Sulaimana kwari, tsuntsaye, kifayen ruwa, aljanu, duk Annabi Sulaimana ya mulke su. Gobe Qur'ani zai ba mu labarin irin mulkin da aka yi, kuma an yi mulki ne mai cike da adalci. Na fata an fahimta. Abinda muka faɗa daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Kurakuran da muka samu, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyara kurakuran nan gaba. Akwai tambayoyi ko?
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ni ce nake bin bashi.
Na'am.
Kuma ni ce ita ce take bin bashi.
Na'am.
Ta yi ta yi a bata ba bata ba. Sai wanda take bin ta bashin ta rasu. Wai da gaske idan ta ce ta yafe mata wani ya kuwa?
Wai tana bin bashi ta yi ta yi a biya ta, Allah madaukakin sarki bai yadda an biya ba. Wanda suke bin bashin sai Allah ya mata rasuwa. Wai in ta ce ta yafe, wai gaskiya ne yafiyan bai yafi ba? Me zai hana yafiya ya yafu? Ya? Babu abin da zai hana yafuwa ya tabbata. Don haka in ta yafe ya yafu. Ranar alkiyama ba su da shari'a tsakaninta da wanda take bi bashi, sun ta riga ta yafe mata. Shi yafiya bai da alaka da rayuwa. Ba yana da alaka da rayuwa ba ne ba. Shi yafiya a kowane lokaci ka yi shi, ka ga mutumin baka gan shi ba, yana raye baya raye, in ka kulla a zuciya ka yafe masa shikenan an yafe. Dama kayan ka ne. Ina fata an fahimta. Sai ka ce ka yafe haƙƙinka shikenan an gama. Don haka yafuwa ya yafu. Allah ya yafe mata.
Assalamu alaikum malam.
Wa alaikum.
Malam, dan Allah ka jawo hankali masu sata takalma da suke.
Eh, jiya ko an ce ma an yi satan takalma. Ashe dai cike da barayi muke a masallaci. Ku ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda aka sace matakalman nan, ku yi haƙuri. Wanda aka sace matakalman nan, ina cewa kar ta damu. Ba mamaki azumin ne wanda sai sata na 1 ga wata, da na 2 ga wata, da na 3 ga wata, da na 4 ga wata, da ƙarin kwana 4 a gaba na mai takalman nan. Ta sha yunwan banza da wuri. Allah sarki, wannan ta yi asara. Ko ba ta yi ba? Tun da safe har yamma ba ta ci ba, ba ta sha ba, kuma a banza. Domin za a ɗebo ladan sai a miƙa ma wanda suka zama takalma. To wai dan Allah idan mutum ya yi wannan, tambaya ta shine, wai wace riba ya ci? Ya ci riba? Bai ci ba. Wallahi bai ci ba. Amma dai ina jawo hankalinmu, da Allah ku shiru. Ina jawo hankalinmu, duk lokacin da za mu zo wurin karatun nan, akwai buƙatuwan mu tsaftace zuciyarmu. Idan ka zo ma Allah baka da tsarki a zuciya, to test ɗinka a jiki fa aikin banza ne. Gara ka zo ma Allah ma kana da datti a jiki, amma zuciyanka akwai tsafta.
Ka zo tafsiri kuma ka rasa me za ka ɗauka sai takalmi. Wai ma takalmi nawa ne kuɗinsa? Ya yi tsada 30,000. Ya? Ya an kure kuɗinsa a ce naira 30,000. In dai takalmin talaka ne, wallahi baya wuce 30,000. Ko yana wucewa? Baya wucewa. Ina fata ana fahimta. Dan haka da Allah ku ɗan yi shiru. Ina cewa dan Allah ba dan ni ba. Mu ji tsoron Allah. Mu tashi mana ba wanda ke kuka da wani. Ayan wantaka ne ta kawo mu a nan. Ba rawar mun yi tafsiri nan da waɗansu. Yanzu ba. Yanzu ba su nan. Suna ina? Suna alƙiyama. Mun yi karatun nan da su. Amma yawanci ga sunan da yawa ba su nan. Sun koma ga Allah madaukakin sarki. Ka sani fa irin abin da ka aikata a duniya kuma shine zai bi ka. An kayi kyakkyawa kuma mafi kyau sai ya bi ka. Idan ka yi mummuna mafi muni kuma shine zai bi ka. Da haka dan Allah mata ku ji tsoron Allah. Kun ji? Wanda ta ɗauki takalmin nan dan Allah ina roƙonta. Ta dawo da takalmin nan kawai ta ba ɗan agaji da sai ta tsinta. Eh, ta samu wani ɗan agaji ta ce na tsinci takalmi a wajen can. Sai ta ba ɗan agaji, ɗan agajin sai ya kawo mu. Sai a ɗaga a ba mai takalmi takalminsa. Kin ga ta fita salin alin tun da ta tuba. In ta tuba Allah zai yafe mata. Kuma Allah ya bata wani takalmi ma a gidan aljanna. Allah ya sauka.
Ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Malam, ina maka fatan alkhairi tare da gamawa lafiya.
Amin.
Malam, yana da tambayoyi kamar haka.
Na'am.
Malam, ya halasta karanta Alƙur'ani a cikin zuciya yayin tilawa?
A zuciya? Ban gane a zuciya ba.
Ka dinga tuntuntuni ayoyi da shi ana kallo.
Tunani kawai. A Qur'ani baya karɓar tunani. Qur'ani na karɓar leɓen sama da ƙasa da harshe sai suna motsawa. In dai kana so ka samu lada a karatun Alƙur'ani, sai an ga bakinka yana motsi. Ko da ko kowa bai ji abin da ka faɗa bare ma ya kamata a ji ko da ba yawa. Ina fata ana fahimta. Qur'ani baya karɓar tunani. Ka sa Qur'ani gaba kawai ka riƙa tunani, idan kana bi nan yana bi nan kana tunanawa, ba za ka samu ladan komai ba. Ina fata ana fahimta. Da haka don mai karatun Alƙur'ani ko da a asusu ne karatunsa, ya zamo ana ganin alamun karatun a bakinsa. Bi ma'ana labbansa na sama da ƙasa suna motsawa alamun suna karanta wani abu. Idan ba haka ba ai ba ya karatu ba yan uwa. Da haka irin wannan in shine ɗabi'anta da Allah ta canza da riƙa yin karatun ne sosai, lafazinta lafazi na fitowa, harshen sana motsi, labbanta sama da ƙasa su ma suna motsawa. Allah ya haɗa mu da ita a cikin lada.
Tambayar da ta yi ce malam, ne zaɓaɓɓen lokacin sallar bacci?
Ya.
Sallar alfijir.
Na'am.
Ne zaɓaɓɓen lokaci? Sannan wasu ayoyi ake